Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Shekara mai zuwa zan cika shekara 30 da haihuwa, babu yaro, babu kuma ciki, babu goyo, babu kuma aure. A cewar wata budurwa take faɗa cikin kuka. Lallai babu shakka aure babban abu ne, kuma haka zalika sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa waɗansu mutane yanzu haka da dama sun yi buris da lamarin aure, amma sai dai hakan kuma waɗansu malamai suna wa'azi da kuma faɗakarwa a kai, akan cewa dukkanin wanda ya isa aure, idan dai har da dama, to ya bawa auren lokaci kuma ya bawa auren time domin ganin cewa ya yi auren ya samu ya shiga daga ciki. Aure babban ni'ima ce ga ɗan adam, musamman ta ɓangaren fita daga cikin waɗansu sharurruɗa irin waɗanda suke sa a je a faɗa ga wata halaka, wanda kuma a duniya zuwa lahira, wanda Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka akan abin da ka faɗa ɗin. Hakika wannan budurwa tana cikin tsaka mai wuya a dangane da yanayin rashin aure, wanda take bayyana wa duniya irin takaicinta da kuma alshininta. Wanda ta ce ita dai tana yin buƙatar yin auren, sai dai har yanzu Allah subhanahu wata'ala bai kawo mata mijin da za ta aura ba. Wanda ita kuma tana matuƙar ta ga ɗanɗanta ko kuma wani wanda yake ya kasance miji a gare ta, wanda za ta riƙa kalla tana jin sanyi a ranta na cewa ita ma ta zama ɗaya daga cikin waɗanda suke da igiyar aure a kansu, sai dai hakan bai samu ba. Lallai babu shakka wannan al'amari al'amari ne da ya kamata a duba wannan budurwa kuma wannan baiwar Allah. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me take faɗa, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika wannan budurwa ta bayyana hakan ne a shafinta na TikTok, tana mai cewa a kullum haka take bacci tana tashi tana kuka dangane da rashin auren da Allah subhanahu wata'ala bai kawo mata lokacin da za ta shiga ita ma daga ciki ba. Sani na ne sanin ku ne, aure yana da matuƙar babban rabo. Haka zalika aure yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, musamman ta yadda ake samu ana kafa aure wajen ganin cewa an kuɓucewa hanyoyi da dama na hallaka da kuma shiga wani yanayi. Musamman babba hanyar da ake fadawa wacce take Allah ya yi wadare da ita, wanda kuma mu kanmu 'yan adam ba ma so mu fada, duba da irin yanayin idan dai har ka kasance baka da auren za a riƙa ma zarge-zarge da kana aikata wannan laifi. Wanda iya zargin da mutane za su yi masu riƙa kallon ka da lamarin, kuma haka baka kasance kamar yadda ake zargin naka ba. Iya wannan ya isa ya dame ka a cikin ranka da kuma iya goron da mutane za su yi ma, musamman idan ƙawayenka ko kuma abokanka sun shiga daga ciki. Hakika za ka ji babu daɗi, musamman ta yanayin yadda za ka riƙa hango 'ya'yansu ko wani irin kyautatawa da mazaje suke ba wa mataye ko kuma irin matayen da suke kyautatawa mazaje. Hakika mutum zai kishi idan ka kasance daga ɓangaren jinsin mace ne ko daga ɓangaren jinsin namiji. Lalle babu shakka dole ne ka ji haushi idan dai har ka kasance kana da soyayya a ranka ta yin auren kuma Allah bai kama lokaci ba. Musamman irin ɓarnar da take haifuwa idan dai har mutum bai yi aure ba. Ɓangaren wannan aba da ake ta yaƙi da ita daga addininmu na musulunci har kuma al'adarmu ta Hausawa, wato ɓangaren yanayin yadda ake tunanin za a faɗa tarko irin na zina. Wanda yawan zinace-zinace yakan haifar da abubuwa da dama a doron ƙasa, kuma yakan haifarwa a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ta yadda Allah zai riƙa fishi da kai. Duba da babban laifi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya maganarsa a littafinsa tsarkakakke, kuma ya yi maganarsa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wanda kuma mutane ma sun yi Allah waje da hakan. Wanda har idan ka kasance baka da auren za a riƙa yi ma zargin kana aikata hakan. Wannan kuma kai kanka zai riƙa damunka, yana sa maka wasuwasi da kuma tantama a rayuwarka. Duba da yanayin yadda ka kasance mai son yin auren, sai dai Allah bai kawo lokaci ba. Amma wasu mutanen suke cewa ai shi aure lokaci ne, idan dai har lokacin yayi za a yi. Tabbas akwai wannan magana, akwai kuma sa niyya a cikin rai, amma ita dai wannan budurwa hakika tana da niyyar yin hakan, sai dai Allah bai kawo mata lokacin yanke mata wannan zama a gaban iyayen nata ba. Sai dai wanne fatan alkhairi za ku wannan budurwa tunda har ta fito tana neman fatan alkhairin? Ku yi mana comment da liking.